To fa wata sabuwa, yanzu yanzun an ɗaura auren Kocila. Shi dai Kocila wani babban jarumi ne a masana'antar Kannywood, kuma yaron Adam A. Zango. Kamar dai yadda kuke gani, wa'innan manya-manyan jaruman Kannywood ne da kuma furodusoshi da kuma daraktocinsu lokacin da suke mishi addu'a wajen wannan ɗaurin aure. Abin da zai baka mamaki shine, ko da wani lokaci 'yan masana'antar Kano idan suna ɗaurin aure, za ka ga sun haɗa kansu 100%, kuma inda suke taimakon 'yan uwansu shi ma 100%. Domin dai a wajen wannan ɗaurin aure, kamar yadda kuke gani, wannan babban jarumar Kannywood ne mai suna Mansura Isa, inda take jawabi, take bayani akan irin abin da ta ga an yi na farin ciki a wajen wannan ɗaurin aure, inda manya-manyan jaruman Kano da dama sun zo wannan guri kuma sun ba da gudunmawa, haɗa fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafar nan Ahmad Musa, wanda a wajen wannan biki ya ba da gudunmawa ta kai kimanin na miliyan 5. Sannan ita kanta Momee Gombe ta ba da kuɗin da ya kai miliyan 1. Wanda dai akalla a wajen bikin nan lalle an haɗa ma wannan jarumin fim miliyoyin kuɗi, wanda mu yanzu a talakawa lalle ba kowa ne ya isa ya mallaki wannan kuɗi ba. Kaga inda a ce ko da wani lokaci haka su ma talakawa suke haɗa kansu, duk lokacin da aka ce za a yi bikin ɗan uwanka talaka, da wanda yake gidanku da wanda yake ba gidanku ba da wanda ma yake maƙocinka, to lalle za ka yi ƙoƙari a matsayinka na talaka, 500 Allah ya hore ma 1000 ka je ka kai. To da ana irin wannan taimakekeniyar, to gaskiya mu kanmu talakawa da mun samu sauƙi. Amma yanzu mafi yawanci sai ka ga talaka idan zai yi biki, in dai ba ɗan uwansa na jini ba, to za ka ga babu wanda zai iya ba shi gudunmawa, domin kowa ta kanshi yake saboda talauci ya riga ya dame shi. Amma su wayannan jaruman fim da kuke gani, matuƙar yau aka ce za su yi biki, idan kai aure ka kashe miliyan 5 a wajen wannan ɗaurin aure, to aƙalla 'yan uwanka 'yan fim idan sun zo sai sun haɗa ma kuɗi sama da miliyan 20 ko miliyan 30, har riba ma sai ka riga ka samu. Amma ɗaurin auren talaka, abin da zai baka mamaki shine sai a ɗaurin auren nan a yi shi a gama daidai 500, wani ba zai iya ɗaukowa ya ba da gudunmawa wajen wannan biki ba saboda tsabar baƙin ciki, a'a, da hasada da rashin son taimakon ɗan uwa. Amma kuna ganin 'yan fim ɗin nan, duk da wani lokaci za a ga su kansu tsakanin wasu da wasu za a ga ba sa shiri, to amma duk da haka in lokacin bikin su ya zo za a ga haka suke haɗa kai lalle a tunkari wannan biki domin a samu a taimaki wannan ango da amarya da za su yi wannan biki. Kuma gobe shi ma idan za a yi na wani, haka za a ga an yi. Domin dai wannan masana'anta ta Kano wuri ne inda ya sama ma matasa aikin yi sama da mutum 100,000, maza da mata, da mawaƙansu da daraktocinsu da 'yan fim ɗinsu, ga su nan duka duk sun zo wajen wannan biki. Abin da zai baka mamaki shine duk da wayannan 'yan wasan Hausa mafi yawanci wanda ake gani a kyamara lalle ba su ne suka fi yawa ba, wayannan ma ba a gani a kyamara lalle suna da yawa da dama, domin kaga mafi yawanci masu ɗaukar hoton su ba a cika ganin faifan bidiyon su ba, sannan daraktocin su ba kowa ne yake fitowa cikin fim ba, sannan furodusoshi masu musu kiɗa, kai abubuwa da dama wanda kwata-kwata lalle duk baka ganin fuskar su a cikin fim. Mafi yawanci dai su dai mutane sun fi sanin lalle jaruman fim. Ko wannan da kuke gani lalle fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood wanda ake kira da wanda ya yi waƙoƙi da dama a masana'antar Kano, wanda ake wannan ɗan ƙasar Nijar ɗin lalle shine nan yake bayani tare da budurwarsa Samha M Inuwa. Ga ta nan inda kuke ganin ita ma tana tashewa a wajen wannan biki, tana rawa tana juyawa. Lalle wannan biki ya musu daɗi. A naku da ake cewa ɗan kura da kallabin kitse, dama ita Samha M Inuwa kowa ya san ɗan mazari ne wajen fitowa a kafafen sada zumunta, inda take fitowa tana taka rawa a banza. To barantana kuma lalle gashi biki ya riga yau ya samu, kaga sai abin da ka gani kenan. Kamar da yadda kuke gani, lalle nan jaruman Kannywood ne da daman su, ga sunan mazan su da mata, inda kowa ake rawa ake rausawa yake jin daɗi a wannan biki. Duk da dai ka san shi ko da wani lokaci wani biki dama za ka ga idan wasu sun samu damar zuwa, za ka ga wasu lalle ba su zo ba. Lalle a wannan dai biki lalle ba a ga Aisha Humaira ba da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle duk ba a gansu a wajen wannan biki ba. Amma dai ana sa ran lalle kila ko daga baya za su iya zuwa, ko kuma kila wani uzuri ya hana su zuwa. Duk da dai a wannan biki ita dama Sama Inuwa lokacin da aka yi bikin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, lalle ita ma bata je ba. Amma kuma daga baya an yi hira da ita a Hadiza Gabon Talk Show, inda ta ce lalle ba ta shiri da Aisha Humaira, dalilin da yasa lalle bata je wannan biki ba, tunda ta ce akwai wani lokaci da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake son zai bata aiki, amma kuma Aisha Humaira lalle ta mata baƙin ciki. To ta ce sanadiyar haka.
Tun a wancan lokaci lallai suka faɗa da Aisha Humaira. To shi yasa lokacin da aka ce za su yi biki, lallai bata samu zuwa wajen wannan biki ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Allah kare mana sarki.
To al'umma, muna godiya kamar da muke kawo muku abubuwan da ke gudana a bikin jarumi Jamilu Adamu Kocila. To a ranar 2 ga wata, ranar Asabar kenan, an ɗaura auren a masallacin Sultan Bello da ke nan Kaduna. Cikin waɗanda suka karɓi auren akwai Shattima, akwai wato Sarki Ali Nuhu da dai sauransu. Bayan an kammala ɗaurin auren ne kuma aka je aka yi walima. Bayan an gama walima, akwai irin su Abdul Ahmad, akwai irin su Baba Dan Audu, akwai irin shi Sarki Ali Nuhu. Mun zanta da su a inda suka taya shi Jamilu Adamu Kocila murnar auren nan da Allah ya sayi a wannan satin.
To, sunana Abdulrahman Muhammad, abokin ango. Wannan rana muna mai farin ciki kuma muna addu'a Allah sanya alheri. Ko da yake kafin a zo wannan ranar mun roƙa aljannar da ta aure sa, Allah sa ta sake shi, kuma Allah ya karɓi addu'ar mu yau. Allah sanya alheri.
Rage daɗe, gashi an daɗe ana ma Jamilu Kocila ƙorafin aure, gashi Allah ya sa wa ɗan aure na fata ne.
To, shi aure ne da ake magana nufin Allah ne. Lokacin da Allah ya kaddara za ka yi aure, lokacin za ka yi aure, duk san ka da ka yi aure. Kuma gashi nan Allah ya nuna mana nashi lokacin. To, abin sha'awa kuma abin burgewa shine shi dama Kocila mutum ne wanda duk wanda zai maka magana a kansa zai tabbatar maka da cewa yana da son zaman lafiya, yana da son kwanciyar hankali, baya son rigima. Sau tari ko da wani abu aka yi mishi, yakan samu magabata ya kawo ƙarar kansu, ba mai fitina bane. Muna kyautata mishi zato kuma muna fatan cewa wannan amarya tashi da ya aura, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa abokiyarsa ce ta zama har rai ya raba.
Rage daɗe, wancan wata da wuce ai auren Abdul da Malika, kuma ana cewa duka ƴaƴanka ne, ya kaji yadda wannan alaƙar take ci gaba da kasancewa?
To, wannan ba sabon abu bane domin da yake a cikin masana'antar mu da yawa mutane suna yi, kuma na ji daɗin yadda shi Abdul da kuma Malika yayin da suke wannan ƙoƙarin neman aure suka yi abu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba su soyayya irin ta kwanciya da za a zo social media a yi posting da sauransu ba. Wato cikin tsafta aka yi wannan nema na aure kuma aka zo. Allah ya ba su zaman lafiya.
To gashi ka halarci ɗaya daga cikin abokan aikin ku bikin shi, wani fata da addu'a da fata da za ka mu?
Gaskiya mune masa fatan alkhairi, muna kuma fatan Ubangiji Allah ya sa abokan arzikan juna ne. Shi aure sai a da aure, haihuwa, arziki, mutuwa, dukkan su lokaci ne. Wani idan ga ce maka wane ka ƙi kai aure ko wane ka ƙi kai aure, duk surutu ne. In lokacin yayi za ka yi shi, ko ka shirya ko baka shirya ba. Ni na sha ganin wanda za ka cikin abokanai shi ke da abin yi, ma'ana yana da sana'a mai kwari, amma ko bai aure ba. Amma a cikin abokanan duk sanda wani zunguro aure, sai ga shi ke miƙewa hidimar ya ga an gama ta, amma shi ba shi da shi. Kaga idan da kuɗi ne suke aure, da shi yana da sai yi mata da yawa, wa'annan wannan kuma bai ko ɗaya ba. So lokaci ne. A Jamilu Adamu Kocila lokaci yayi ne masa fatan alkhairi, ina fatan kuma Ubangiji Allah ya sa abokan arzikan juna ne. Nagode.
To al'umma, muna godiya. Ga duk wanda bai kalli sauran abubuwan da muka saka ba akan shagulgulan wato bikin Jamilu Adamu Kocila, suna nan a cikin page mu na Facebook da TikTok, za ku iya garzaya da kuma sauran abubuwan da za mu kawo muku a gaba. Muna godiya ta yadda kuke bibiya.
Alaikum, ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina yi wa kuma kowa barka da zuwa. Ni abin da zan ce akan Adamu Kocila, ni abin da zan faɗa a kansa, duk wanda zai faɗi wani abu a kansa a industry bayan mu, mu muka fara zama da shi a FKD, da mu da shi da S tare muka zauna da shi. Saboda haka tare muka yi mu'amala da shi. Adamu mutumin kirki ne, yaron.
Arziki ne kuma yaro ne na halak, kuma Adamu baya mantuwa. Ko kai ka manta da shi, wallahi Adamu ba zai manta da kai ba. Duk inda kake, Adamu zai neme ka kuma zai zumunci da kai. Ko da na yi aure a gida, gidan da na yi aure ba a shiga ba a fita a gidan, wallahi bai hana Adamu ya neme ni ya yi zumunci da ni ba. Saboda haka Kocila, ni ba abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya rufa masa asiri, Allah kuma ya bashi yara zuri'a nagari kuma ɗaya ba. Fatan da zan masa kenan. Kuma ina so in amfani da wannan dama, ina so in gode wa mentor ɗinmu, shine Ali Nuhu, saboda shine musabbabin haɗuwarmu da shi Adamu. To ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya.
Amma ni abin da na sani shi ne Kocila mutum babban abin da muke shaida a kansa shine ba wanda za ka yi mu'amala da shi yanzu ta kuɗi. In kai mu'amala ta kuɗi da mutum aka ƙare lafiya, to wannan shine cikakken mutum. Muna shaidar cewa ko nawa ka bashi ajiya, in Allah ya za ka zo samu abin da yadda yake. To wannan shaidar ita muke fata ko mutuwa ya Allah ya sa a bashi shaida.
Ta gaba ita ce Hajiya Hadiza Kabara. Kusa ita ma ta iya magana. Jama'a, ku tafa mata. A nisan fim din da ake yi, Uwar Gida, a fim din ne kawai na ga ta fito a mutum ne kirki. Jama'a, ku tafa mata. Ba mutum ne kirki ne. Jama'a, Allah ku tafa mata. Thank you very much.
Amma ka ci abinci, na gode. Na gode. Assalamu alaikum. Rijijete. AKA Rijijete. To, Kocila, muna maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya baka zaman lafiya. Kai da amarya, Allah sa yi kenan, Allah ya sa abokin arzikin ka ci. Duk wanda ya zo bikin Kocila ya san Kocila yana da mu'amala ta gari da mutane. Wallahi in ban da Kocila mutum na ne muna mu'amala ta gari da shi, ba abin da zai kawo ni. Saboda Kocila ko abin da ya gani sai ya ce ta kabare, sai ce Kocila. Kun gane?
Rigijib.
Da fatan alheri. Yadda Allah ya tara mu a nan, Allah ya mai da kowa gidajen sa lafiya. Yawwa. Na gode, Allah saka. Allah ya
Allah tafa mata dama. So after we have maganganu masu taɓa zuciya daga bakin Hajiya.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Yau muna cikin farin ciki, jama'a, muna ma kowa barka da zuwa. Ba mu iya babu abin da za mu iya godiya kan abin da kuka mana, sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan akwai abu guda ɗaya da nake faɗa, akwai abu ɗaya da nake son faɗa kan Hausa Film Industry, zan ce Kannywood. Tsakani da Allah ban taɓa ƙara ƙaunar ku a rayuwana ba irin akan abin da kuka muku da kuma al'umma gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya saka muku da gidan aljanna, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kai kuma Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kawo twins. Ina muku fata alkhairi. Thank you very much.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa Kocila fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya da shi da matar shi. Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba. Kuma ƴan uwanmu da za su tafi sun yi accident, muna bara addu'a a wajen Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya kiyaye.
Omoloko, Omoloko.
Ina fatan
Muna wajen muna gari ɗin.
And ina son yi amfani da damar nan gode wa mutane da suka tsaya wa Kocila jiya wajen dinner da aka yi, dinner da yanzu shi yake trending a social media.
Muna gari ɗin Bari ta gama sai.
Da irin abun arziki da muka tara wa Kocila. Kuma Kocila ɗan uwanmu ne, kaninmu ne,
Yaya ne ga wasu, amini ne ga wasu, kuma Kocila ba shi da abokin faɗa. Kuma wannan ai abokanan gaba ne. To, mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan is an appreciation get together wanda Kocila yake so ya haɗa na musamman domin ya yi wa abokanansa, especially friends ɗinsa 'yan Kaduna, 'yan Abuja, Kano da suka yi tattaki suka zo suka tsaya mai, suka ɓata lokacin su, time ɗinsu da aikinsu suka bari suka zo suka mara masa baya. So wannan is just his own way of saying thank you, thank you, thank you. Kuma yana fatan Allah zai mai da kowa gida lafiya. Kuma muna fatan Allah mai da kowa gida lafiya, mu ma Allah ya mai da mu gida lafiya.
Wai amma Anas godiya zaman ɗaki.
Thank you, thank you.